Bi shi akan abin da ya zo da shi na wannan addinin musuluncin, wato su ne generation kaɗaitacciya wanda Allah ya yi a duniyan nan wanda bai yi kamansu ba, wanda ya fi waɗannan mutanen, suka fi waɗannan mutanen ko ya fi su, sai dai ya zamanto wannan mutumin annabi ne ko manzo ne wanda Allah ya ayyana shi. Wannan shi ya fi waɗannan mutanen companion ɗin nan wanda suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, ku kalle su da matsayin da Allah ya ba su, ku kalli darajar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu, wanda duk zai yi addini Allah ya karɓa, to sai ya ɗauko karantarwa, sai ya ɗauko tsarin ilimi, sai ya ɗauko bautawa Allah daga ainihin fahimtarsu da ganewansu. Saboda wannan matsayin sun yi imani ne da Allah, in ji wannan kuɗuba, a lokacin da babu wanda ya imanin sai su. Su ne kaɗaitaccen mutane a cikin tarihin ɗan adam. Sun abuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙwarai da gaske, kuma sun taimaka masa a lokaci mawuyaci mai tsananin gaske, kuma sun yi ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari wajen daga addinin nan na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sun yi haƙuri akan cutarwa da suka dinga fuskanta a lokacin rayuwarsu, kuma da irin izgili da izgilanci da aka dinga musu. Waɗannan bayan Allah adalai ne ga baki ɗayansu a mahanga ta musulmi ahalus sunna. Su ne fiyayen ƙarni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi a cikin duniya. Su ne mafifitan mutane, babu mutanen da suka kai su. Sun baza ƙoƙarinsu ƙwarai da gaske, sun miƙa dukiyoyinsu domin addinin nan, sun bar gidaddajinsu saboda addinin nan, sun bar garurukansu na haihuwa da ƙasashensu saboda addinin nan, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa, ba su saba mishi ba. Kuma su suka isar da wannan addinin ga waɗanda suka zo baya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Da wannan rabon da wannan falalar suka rabauta, wanda babu wanda zai yi daidai da su cikin duniya har zuwa tashin alkiyama. Saboda wannan bayanai da waɗannan darajoji da waɗannan matsaloli, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yaba musu, ya ce sun yi abin alkhairi. Kuma sannan bugu da ƙari bayan yabo, in dai na musulunci ne, da sunan daraja ko matsayi ko ilimi ko dangantaka, ya ce ya kawo su, ko ganewa ya ce ya fi su. Babu wanda ya isa ya ce ya gano wani abu a yau na addini wanda su ba su gane shi ba a lokacin rayuwarsu har suka gama, domin Allah Tabaraka ta'ala ya ba su tabbaci, ya san zuciyansu, ya san zakatansu baki ɗayansu. Don haka sai musu tambari na samun yadda daga gare shi da kuma shiga aljanna bayan sun ƙare wannan rayuwa. Waɗannan bayan Allah ba abin da suke buƙata, ba abin da musulunci ke buƙata gare mu, mu na ƙarshe mu yi musu, face mu faɗa abin da Allah ya faɗi a kansu. Me Allah ya faɗi a kansu? Yabo. Me Allah ya faɗi a kansu? Yadda. Ya yabe su kuma ya yarda da su. Don haka duk abin da ba wannan ba, kishiyan wannan, kana musulmi ka buɗe baki ka faɗi waɗansu maganganu, waɗansu halaye wanda ba su da alaƙa da su, ba su yi ma kusa da irin waɗannan ɗabi'un da halayen ba, ka jingina ma ɗaya daga cikinsu ko su su duka, to mutum ya yi hasara. Domin shaidar Allah ita ce babban shaida. Bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wani mutum shi kadai ko waɗansu mutane Shine babban al'amari na gaskiya kuma abin yadda. A yau ba sai gobe ba, waɗansu musulmi waɗannan bayanan da waɗannan matakan da waɗannan darajojin da yaban da Allah ya yi da yadan da ya musu sun kawo da shi gefe, sun kalli waɗansu kurakurai waɗanda suka samu a cikin rayuwarsu, suna yama ɗiɗi, suna ɗaga shi, suna bayyanawa wanda ga mutane, wanda ya haifar musu da zagi da suka da kushe saboda mummunar ƙuduri game da sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A hiyar kashejin mu jama'ar musulmi da irin wannan mummunar ƙudurin da wannan mummunan tunanin, ba ma sahabin Annabi Muhammadu ba, mu dawo nan ƙasa ƙasa, mahaifinka da ya tsuguna ya haife ka a gidanku, in ka kuskura ka buɗe baki ka soke shi da waɗansu kalmomi, to da kai da samun gamawa lafiya kun yi hannun riga. Ba ma sahabban Annabi Muhammadu ba. Kuma wannan mutumin ko kafiri ne, yana da daraja da za ka bashi, domin shi ya tsuguna ya haife ka. Kafircin shi daban, kuma matsayin haihuwan da ya haife ka a matsayin shi na mahaifinka shi kuma daban. Kalla Annabi Ibrahim ya yi ta kiran baban shi, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ya abati, ya abati, ya dinga da kira har inda baban ya amsa mishi da mummunan ya ce kai bari ka fita a gidan nan, kar ka sake zama mun a cikin gida, wa hajurni maliya. Yana ga mai magana ne da aslubi da girmamawa da mutuntawa, amma yi watsi da magana. Kalli abin da ya ga mishi, shine gaban da nake so ka yi tunani da kyau. Qala salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi, amincin Allah tabbata a gare ka, zan nema maka gafaran Ubangiji na. Wannan kafiri ne ba, amma ɗan ya gaya mishi wannan magana na rarrashi. Ina ga wanda ba mahaifi ba, ba jigari jigari ba kama na kamanka, sahabi ne, sahabai ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka jingina ma ɗaya daga cikinsu wata magana irin su Abu Huraira, Allah shi ƙara musu yadda, irin su Anas bin Malik, Allah ya ƙara musu yadda, wanda ya shekara 10 a gidan Annabi yana kaiwa da komowa wajen hidima, wanda uwa ta ba Annabi shi ya zauna ya samu tarbiyya. Yau shi ne wanda bai gane addini ba, shi ne mare mutunci a bakin waɗansu kuma suna da awar musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wajibi ne musulmi, fal hazar al hazar, ka kula da kanka ƙwarai da gaske. Shiga cikin mutuncin musulmi ko da ba sahabi ba haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, mun yi kuɗuba da shi dangane da abin da ya shafi cututtuka da suke damun zukatan mutane. Annabi ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntarsa, wala yahqiruhu, kuma baya wulaƙanta shi, wala yakhziluhu, kuma baya tabar da shi. Annabi ya ce attaqwa hahuna, tsoron Allah a nan yake. Bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim, mutum ya kai makura wajen sharri ya walakanta dan uwan shi musulmi. Wannan fa mana daidai wa daidai ne a ƙasa, ba wa'annan manyan ba. Alal muslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Haramun ne musulmi ya ci dukiyar dan uwan shi musulmi ba tare da haƙi ba. Haramun ne musulmi ya ci mutuncin musulmi dan uwansa. Haramun ne musulmi ya zubar da jinin musulmi dan uwan shi. Haka manzon Allah ya faɗi. Ballantana sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan manzon Allah ce Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Muhammad manzon Allah ne, ita Allah kan shi. Wanda suke tare da shi masu tsanani ne ga kafirai, masu tausayin junansu.
Wannan matsayin matsayi ne mai zaman kanshi. Me yasa ne kai baka da wanda kake jin haushi ne kana da awar musulunci sai sahabin Annabi Muhammad? Haba dan Allah, ko babanka ne an ce zaka sa shi a gaba kana jin haushin shi, ai ba za ka gama lafiya ba. Yayi abin da ya kamata ka ji haushin shi misali, dan ya ƙi yarda da Allah. Misali, ba sahabi ba da ya yarda da Allah. Ka duba sayyidina Abubakar fa, a zaman da aka yi a Makka ya ɗauki dukiyar shi ya miƙa, shi ya ‘yantar da Bilal a lokacin da ainihin wato yake hannun kafirai suna azabtar da shi, ya fanshe shi da kuɗi mai tsada kuma ya ‘yanta shi. Wa ya kawo ƙwandala a lokacin ya ce gashi a taimaki addini? Ba shi. Allah tabaraka ta'ala ya san da Abubakar kuma ya yarda da shi. Duk wanda ya ce bai yarda da shi ba, to ya fita cikin addinin musulunci don ya ƙara ta Allah. Fa amma man a'ada wattaqa wa saddaqa bil husna fa saniyassiruhu lil yusra. Wannan ayoyin ka je ka ɗauki tafsiran malamai baki ɗaya, Allah na yi da sayyidina Abubakar. Ya gaskata kalmar shahada, ita ce al-husna, ya ɗauki dukiyar shi ya ba da don addinin nan yayi gaba. Amma yau kana ganin cewa ba mutumin kirki ba ne, yayi karfa karfa, ya hana kowa sukuni saboda tsaban neman shugabanci. Wannan kalmar kana da musulunci kake faɗi ma wannan babban bawan Allah, wanda manzo Allah ya ce khairun nasi illa an yakuna nabiyyan, mutumin da ya fi kowa alheri sai dai wannan mutumin in annabi ne, to shi fa Abubakar. Waye ya yi sadaka yau ya ce da muskini a gaban sahabbai? Annabi ya ce duk wanda ya yi daga hannu. Sai na Bakar ce ga ya Rasulullah. Waye je gaida mara lafiya yau? Ya ce ga ya Rasulullah. Waye kwa ya waye gari yau yana azumi? Ya ce ga ya Rasulullah. Waye raka janaza bayan rasuwa? Sai ce ga ya Rasulullah. Ya ce duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu yau ɗan aljanna ne shi. Kai ka ce ba mutumin kirki ba ne. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ba ku taimake shi ba, Allah ya taimake shi. Idza akhraja alladhina kafaru thaniya sunaini idh huma fil ghar idh qala li sahibihi la tahzan. Allah da kai shi kira sayyidina Abubakar a matsayin sahabi, yayin da shi manzon ya ce wa sahabin shi la tahzan, kar kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu da ilminsa. Ba wanda suka shiga ranar sauri sai annabi lokacin da kafirai suka biyo su a guje, ya shiga da shi da sayyidina Abubakar suna cikin kogon. Amma yau ka ce wannan ba mutumin kirki ba da sunan ilimi, kuma har waɗansu saboda jahilci suna supporting mai zargin sahaban annabi ya ce shi ne da gaskiya. Wannan kuskure. Kar ka tsoma baki cikin abin da baka san shi ba. Ka yi tambaya, ka tambayi masana, ka tambayi, ka kalli malami ahalari, shawara da ya ba da cikin littafin shi. Wa yas'alul ulama, duk abin da musulmi bai sani bai yana tambayar malamai ne. Malaman kuma waye yanzu iri wanda suka san addinin sosai. Da wa zai koyi? Wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yana koyi da masu bin sunna ne cikin malaman. Duk wanda ke bin sunna ba zai zaki sai na Abubakar ba, saboda waɗannan matsayoyi da Allah tabaraka ta'ala ya bayyana. Ba wannan ayan ba ita ce kadai. Allah tabaraka ta'ala kan izu 9 ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina. Allah ya yarda da mu'minan nan. Su waye su? Tun daga sayyidina Abubakar. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, sun maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar nan. Sayyidina Abubakar yana ciki, Umar yana ciki, Usmanu na ciki, da sauran manyan sahabbai su wajen 1,200 ko ƙasa da haka sun yi mishi mubaya'a. Allah ce na san da ke cikin zuciyanku dukkan, saboda haka ko me kuka yi daga yau na riga na yarda da ku, aljanna za ku ci. Saboda Allah musulmi, a ce kuma an waye gari wani musulmi a yau a wannan zamanin namu da kiyama ta kusa, wai ya fi waɗannan ganewa, ya fi su biyayya, ya fi su tsoron Allah, kuma ya zama ko shi da abokin cin abincin ka a ƙwarya ɗaya, shi ne sirikin ka za ka ba shi mata, duk.
Gidan dutse ka rasa wanda zaka bashi ya zagi ko babanka ya zaga, zaka ce sako maka yanka. Ko babanka ya zaga ban ka haifi aka bashi, ka ji labari ya saka ya zaga mahaifinka, kai sirkin nashi, ba za ku zauna lafiya. Ballantana sahaban Annabi Muhammad. A wannan zamanin ne aka samu karya aka rubuta mata bakin ganwaye a jikinta, ana jifanta da sanda, ana cewa Indo ƴar Garba mazinaciya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Masu wannan abin su ne yau suke buɗe baki wai suna addini. Ya kamata jama'ar musulmi, in muna so mu zauna lafiya, kar mu tsokano mu kama fitina, domin daga lokacin da aka ce na ƙarshen nan suna la'antar na farko, to fitina ta zo da ba za a sassauta ba har tashin kiyama. Da lokacin da aka waye gari al'ummar nan tana ta ƙarshen nan tana zage na farko, to magana riga ƙare. Fitina ba za ta rabu da mu ba. Da wannan ta kamar ta lafa, sai a zo da wata wanda ta ninka wannan. Iya ƙarfin gwamnati ba ta isa tallafa da wannan fitinan ba. Me yasa? An zagi manya ne. Abin da za mu yi, da an ce Abubakar sai mu ce radiyallahu anhu, da an ce Umaru sai mu ce radiyallahu anhu, da an ce Usmanu mu ce radiyallahu anhu, da an ce Aliyu sai mu ce radiyallahu anhu. Amma in ba mu yi wannan ba, to mun shiga uku. Abin da ke kanmu shine mu yi wannan. Ubangiji ya yabi wanda suke yin addu'a ga magabatansu cikin suratul Hashr: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Suna cewa ya Ubangiji, ka gafarta mana, ka yi gafara ga waɗanda suka rigaye mu yin imani. Duk al'umman nan na Annabi Muhammad, wa ya riga kowa shiga musulunci, jama'a musulmi? Sai na Abubakar. Wala taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu. Ya Ubangiji, kar ka sanya jin haushi ga waɗanda suka yi rigaye mu imani. Rabbana, ya Ubangiji, innaka ra'ufur rahim. Kai mai rangwame ne, kai kuma mai tausayi. Addu'an da ya kamata ka dinga yi kenan. To da ka fara jin haushin waɗannan manyan, to wanda kuke rayuwa ma da su, haushin su zaka dinga ji. Ba su taka maka ba, ba su taka maka komai ba, su zubar maka da komai ba, amma sai ka ji kana jin haushi. Duk wanda ya waye gari yana musulmi yana jin haushin dan uwan shi, ya shiga uku. Wallahi yanzu wani yake gaya min cewa ya shuka menene, gwanda, an je an yanke. Ya shuka goro, an je an sa guba. Ya wannan wani bala'i ne. Kawai haushi akan abin da uwanka yake da shi, kai baka da shi. Matsayin da Allah ya ba su na yarda da su, shi kuke jin haushi da sunan musulunci. To ai falala ce ta Allah, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Ko su manzannin ba wani ya fi wani. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzannin ma yan ajin fari daban ne.